Kaina ba. Shi yasa Mahmud bin Rabi'i wani babban sahabi ne na shugaba, yana daga cikin abin da yake takama da shi, yake alfahari da shi. Har in ka za a faɗi Ibn Shihab Zuhuri, idan za su faɗi hadisin Mahmud bin Rabi'i, sai ka ji suna cewa huwa allazi majja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi wajhihi wa huwa gulamu min bi'irhim. Shine wanda shugaba sallallahu alaihi wasallam ya zuba ruwa a bakin sa ya kurkura ya fesa masa a fuskarsa. Yana alfahari da wannan abu ya fito daga bakin manzon Allah ya taɓa jikinsa, manzon Allah ya fesa masa. Shi sa zaka ji shehun mu Shehu Ibrahim yana cewa walaiti akunu al-yawma turbata na alihi, walaiti ara kullil amin al-mubashshari, walaiti yawmun kuntu shurbata ma'ihi wa hamilaka asallil Bashir al-munawwari. Shehu yake cewa ina ma zan zamo turbayan ƙasan takalmin manzon Allah. Duk wannan abin da Allah ya bashi na girma, na daraja, na maratubu a cikin wilaya, ya ce ina ma zai zama ƙasar da manzon Allah ya taka da takalminsa, ina ma in zama wannan. Kuma ka san abin da suka faɗa ba da wasa suke faɗa ba. Nan buri haka shi ina ma a yi shi haka, ya fi son haka. Ya ce kai ina ma zan zama walau kunta na alal amini la tammali muradi. Ya ce da a ce zan zama ni ne takalmin manzon Allah, shugaba ya dinga sani yana taka ni, ya ce wallahi da duk muradi na ya cika. Gausul waƙata fa, babban kuɗi ba, gausul zamani fa. Amma ya ce yau abin da nake so in zama a ce ni ne takalmi na manzon Allah, shugaba ya dinga taka ni. Ya ce a nan ne muradi la tamma muradi. Ya ce a nan ne dukkanin muradi na zai cika.